الله والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا ومولانا وحبيبنا وشفيئنا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، وما بكم من نعمة فمن الله، ولا حول ولا قوة إلا بالله، حسبنا الله. السلام عليكم ورحمة الله. Karatun Ashifa yau Laraba 26 ko 27 ga watan Dulqa'ada, Dulqida, hijiran manzan Allah Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam 1442 daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da 7 ga watan 7 mailadiyar Annabi Isa alaihi salam 2021. Muna cikin kismin farko a littafin Ashifa bi ta'rifi huquqi sayyidina Mustafa sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. A kismin farko, babi na huɗu, fasli na bakwai za mu tashi, shine al-ikhbaru an al-quruni salifa. Kar a manta, baki ɗaya jumlatan wa tafsilan wannan babin yana magana ne akan ijazul Qur'an, gajiyar wadda Alqur'ani ya yi ma dukkan kafiran duniya gabarin su iya zuwa da makamancin Alqur'ani din. Ya kawo, zai kawo fiskoki guda huɗu na ijaz. To ya kawo uku cikin hudun, a yau zai kawo na hudun, al-ikhbaru anil quruni salifa, wato daga ijazul Qur'an, daga gajiyar da Alqur'ani ya yi ma dukkan kafiran duniya. Shi ne ya ce akwai ikhbaru anil quruni salifa, ba da labari akan karnonin da suka wuce, yadda Qur'ani ya zo ya rinka ba da labarin annabawan baya da al'ummatan annabawan da kafiran baya da abubuwan da suka faru a baya, a wanda kuma sun zo a cikin littattafan baya ɗin, Attaura, Linjila, Zabura, Suhufi Ibrahima wa Musa. Da Ƙur'ani ya zo ya ba da labarin annabi ko ya ba da labarin wani salihin bawa, da sun je sai su ga yayi daidai da abin da ke cikin littafinsu na gaskiya. To shine wannan fasli zai yi magana. Ya ce alwajihun rabi', fiska ta huɗu, ai alwajihun rabi' min al-ijaz, fiska na huɗu ko fiska ta huɗu wajen gajiya wanda Alqur'ani ya yi wa al'ummatai, ya yi wa Larabawa, ma an ba bihi min al-akhbar, shine abin da Qur'ani ya ba da labari da shi ne daga al-akhbarul quruni salifa, wato al-akhbarul quruni salifa, labarai na al-quruni salifa, ƙarnoni waɗanda suka wuce, as-salifati suka wuce baya, wal umamil ba'ida, da kuma al'ummatai alba'idatu wanda suke an halakar da su, ma'ana al'ummatan da sun riga sun shuɗe a baya, sun gama lokacinsu. Washara'i dathira, ya ce da kuma shari'o'i wanda suke dathira, ma'ana shari'o'i wanda sun yi indirasi, shari'o'i wanda sun riga sun an riga an shafe su, sun riga sun wuce. Mimma kana la ya'lamu minhu al-qissa afwan. Yace mimma kana la ya'lamu minhu al-qissata al-wahidata illa al-faz, ya ce na daga abin da a kissoshin da Alqur'ani ya zo da su da abubuwan da ya zo da su, ta yadda ba wanda zai iya sani illa al-faz, sai ɗaiɗaiku a kissa ɗaya daga ciki, wato kissoshin da Alqur'ani ya zo da su ba wani mutum da zai iya haɗa da su a cikin mutanen baya da suka yi karatu cikin Yahudawa ko Nasara, wato cikin Banu Isra'ila, illa al-faz, sai ko ɗaya daga ciki. Misali a samu wani ɗaya daga cikin mutanen baya ya zama ya san wani abu ɗaya cikin kissoshin. Min akhbari ahlul kitabi, daga labaran ahlul kitab, su ne Yahudu da Nasara, alladhi qata umrahu fi ta'allumi dhalika, ya ce sai dai wanda ya karar ya yanke rayuwar shi gaba ɗaya cikin sanin haka. Misali kissoshi da labarurrukan da Alkur'ani ya zo da suna al'ummatan baya, Yace kissoshi ne wanda cikin mutanen baya, cikin su waɗanda suke Yahudu da Nasara, Banu Isra'ila, ba wanda zai iya ya haɗa da waɗannan kissoshin da Qur'ani ya zo da su, sai dai ka samu wani mutum ɗaya cikin su ya san wata kissa guda ɗaya. Shi ma wanda za a samu ya san wata kissa guda ɗayan, sai dai wanda ya ƙare rayuwar shi cikin karanta wannan abin kawai zai zama shine kamar misali a wato shine abin da ya kaɗaitu da sanin shi. To Ƙur'ani ya zo da ire-iren waɗannan kissoshin da yawa. Fayuridu annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ala wajhihi, ya ce sai manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya zo da wannan abin ala wajhihi, a bisa fiskan yadda kissoshin suke, wa ya'ti biha ala nassihi, kuma ya zo da su a nassin yadda suke daidai. Fa ya'tarifu al-alimu bidhalika bi sihhatihi wa sidqihi, sai ya ce al-alimu, duk kisan da ya zo da ita, wanda ya zama malami ne da sanin wannan hikayar ko da sanin wannan kissan, fa ya'tarif, sai ya yi itirafi, ma'ana ya yi furuci, ya tabbatar bizalika, da faɗin da wannan abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi ya karanta na Alqur'ani, bi sihhatihi, da ingancinsa, wa sidqihi, da kuma gaskiyar abin da Qur'anin ya zo da shi, wa anna mithlahu lam yanalhu bi ta'limin, cewa kuma misalin irin wannan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba ya san wannan abin da ya faɗin ba ne bi ta'limin, ta hanyar karantarwa, ma'ana ta hanyar karantowa, ba karatu ya ta wurin wani, wani ya karantar da shi ya san haka ba. Wa qad alimu annahu sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ummiyun, ya ce haƙiƙa kuma sun sani cewa shi manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ummi ne. Ma'anan ummi, wanda ba shi da malamin da ya karantar da shi karatu, a baya karantawa in wani ya rubuta, shi kuma baya rubutawa a karanta. Wato wanda karatunsa ba ta hanyar rubutu da karatu ba ne, karatunsa ta hanyar wa allama kama lam takun ta'alam ne, wa kana fadlullahi alayka azima, ta hanyar sani uka fala tansa, alimun ne bila khatin hafizun bila darsi, ko alimun bila khatin hafizun bila darsi. La yaqra'u wa la yaktub, baya karantawa in wani ya rubuta, balle ka bashi wahala. Ba za ka rubuta ka bashi ya riƙa hada baki ya karanta ba, dan karatun shi ba karatun da sai an hada baki alif da an baki da wauzal ba ne sannan ake cewa uzu. Sannan kuma shi ba zai rubuta ba, dan ba sai ka bashi wahala kafin ya ganar da kai ba, ba zai rubuta ba, kawai in ya so ka gane gaya maka zai yi, dan shi ma wanda ya karantar da shi gaya masa kawai yayi. Wala ishtagala bi mudarasatin, manzala sallallahu alaihi wasallam kuma sun yi sani cewa shi mutum ne wanda bai shagaltu bi mudarasa, bai shagaltu da karatu ba, wato ba wani makaranta da za a ce ga makarantar da manzala sallallahu alaihi wasallam yayi a garin Makka, wala muthafanatin, ko ga abokan karatun shi wanda yake zama da su a tattauna mas'alan karatu, shine muthafana. Walam yaghib anhum, sannan kuma sun san ba shi da malami, ba shi da wata makaranta da ya mudarasa, ba shi da muthafana, wace majalisi da yake zama don yin karatu. Sannan kuma wala yaghib anhum, bai taba barin su ba, ma'ana bai taba yin bulaguro ta wani gari balle a ce a to ai bulaguran nan da ya yi shekara kaza baya nan, ai makaranta ya je, daga can ne ya koyo abin da yake biyawa na Alkur'ani. To wala yagib anhum, bai taba giya ba, bai taba buya daga barin su ba. Wala jahila halahu ahadun minhum, ba wani ɗayansu da yake da jahilcin sanin lamarin lamuran manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa qad kana Ahlul kitabi kathiran ma yas'alunahu sallallahu alaihi wasallam. Yace ahlul kitab, ma'abota littafi, su ne Yahudu da Nasara, sun kasance da yawa sukan tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama an haza, a bisa wannan, wato a bisa labarun karnonin da suka shuɗe. Fayanzilu alaihi min alqur'ani ma yatlu alaihim minhu dhikra, sai Qur'ani ya sauka ya biya masa, shi kuma ya karanta musu daga abin da suka tambaya, zikran, yana mai tunatar da su ko yana mai tunatar da shi. Idan suka mai tambaya, yas'alunaka kaza, yas'alunaka an kaza, yas'alunaka kaza, sai Qur'ani ya zo sai ya ce mishi, to ka ce musu kaza, ka ce musu kaza, ka ce musu kaza ya Rasulullah. To irin wannan shi yasa ake cewa in ka tara tambayoyin da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama aka masa a rayuwa, Duka gaba ɗaya wanda suka zo a nassi, an tambaye shi kaza, an tambaye shi kaza, duka tambayoyin da sahabbai ne suka mishi, duk tambayoyin da sahabbai ne suka mishi ba su kai ɗaya cikin goman tambayoyin da aka masa sallallahu alaihi wasallam, musamman tambayoyin da Ƙur'ani ya zo da su. Inda ka ji an ce yas'alunaka a Ƙur'ani, to kusan duka tambayoyin Yahudawa ne. Duk abin da ka ji ya shafi aƙida ko ya shafi al'ummatan baya, cewa an tambayi manzan Allah sallallahu alaihi wasallam wa yas'alunaka kaza, yas'alunaka an kaza, da zai kawo misalan su anan, to tambayoyi ne wanda irin tambayoyi ne wanda mafi yawan su na ta'annuti ne, ma'ana tambayoyi ne na irin kaman ka ce tambayoyin ƙure ko kuma tambayoyin irin bari mu tambaye shi maga yadda zai yi. Masalar su ta'annutin ce. A ya ce to irin wannan da yawa sun tambaye shi sallallahu alaihi wasallama, sai Qur'ani ya sauka, sai ya zama ya karantar da su ta hanyar Alqur'ani, ya biya musu. Ka qisasul anbiya, yace kaman kissoshin annabawa, ma'a qaumihim, tare da jama'ar annabawa din, muminan su da kafiran su kenan. Qur'ani ya sauka ya bada labari. Wa khabari Musa wal Khadri, da kuma labarin Annabi Musa alaihi salam da labarin Khadru. Ko sun tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama akan labarin wane ne dan uwan, wane ne abokin Annabi Musa wanda Annabi Musa ya yi munazara ta ilimi da shi, ko Allah ya tura shi, ya tura Annabi Musa wurin shi. Shikenan Qur'ani ya sauka ya bada labarin mas'alan Annabi Musa da Khadru, duka labarin cikakke da abin da ya faru da zuwa a haɗu da Khadru ɗin, da yin tafiyan da aka yi, da abubuwan da suka faru hanyar tafiyan, da kuma ran da aka zo ranar rabuwa, da yadda aka rabu, da yadda Annabi Musa alaihi salam ya samu ƙarin ilimi akan ilimin saladunni, ya samu kuma wani ƙarin ilimin shi ma ladunni. Wancan shi yana da ilimi ladunni min Allah tabaraka wa ta'ala, kalan nashi na shari'a kenan, shi yana da nashi shi ma Khadiru ilimi ladunni, wa allamaka ma lam takun ta'lam shi ma ko. Saboda me? Saboda Allah madaukakin sarki ya ce abdan ne min ibadina atainahu rahmatan min mene min indina wa allamnahu min ladunna ilma. Kaga shi ma Allah ne malamin sa ko. Shi yasa waɗanda suka tafi akan cewa shi annabi ne mursali ne, iya daga cikin hujjojin suka ce in ba annabi mursali ba ya za a ce Allah madaukakin sarki ya karantar da shi? Ana da saɓani akan Khadiru a cewa annabi ne, kuma in annabi ne, annabi ne mursali ko a'a waliyi ne min auliya illahi. Sannan ana da saɓani cikin yana raye ko ya rasu ko. Shine a sunan shi Biliya bin Malkan, ainihin sunan shi kenan ko. Imam Bukhari ya kawo hadisin dalilin samun sunansa na Khadiru a saboda inda yake zama ƙarƙashin wani bishiya, ta nan da ya samo dalilin sunan Khadiru, wanda kuma shi sunan shi ne mafi shahara, shine ma abin da ya zo a nasi mafi inganci. To saboda haka shi ma ya ba da labarin Musa da Khadir. A malamai sun yi saɓani kamar yadda na faɗa, amma dai jumhur sun tafi akan cewa Khadiru ba annabi bane balle ya zama mursali, a waliyi ne daga waliyan Allah. Shi yasa Allah madaukakin sarki bai ce nabiyyun min anbiya'i ba ko min anbiya'i Allah, sai ya ce abdan min ibadina atainahu rahmatan min indina wa allamnahu min ladunna ilma. Sannan kuma an saba akan yana raye har yanzu, yana daga cikin mu'ammarai, shi mu'ammar ne. Abinda ake nufi da mu'ammar, mu'ammar kala biyu ne. Akwai mu'ammar na mutumin da na wanda kaman shedan, kaman dujal. Kaga shedan ai yana raye, amma ai zai mutu. Saboda haka shi mu'ammar ne, ma'ana wanda Allah ya bashi tsawon rayuwa har sai ƙarshen duniya. Kaman dujal shi ma yana nan ko, Allah ya bashi tsawon rai misali. To shi ma Khadiru yana cikin wanda Allah maɗaukakin sarki daga cikin ayoyinsa ya bashi ya zama mu'ammar a bayan ƙasa. Allah ya raya shi, wanda shi ne mafi yawan malamai suka tafi akai cewa yana raye. Allah maɗaukakin sarki ya ɓoye shi cikin bayinsa, ba wanda yake yana rayuwa a cikin duniya, amma rayuwa wadda idanu ba su ganin shi. Annabi Musa ma alaihi salam, dalilin da yasa ya gan shi saboda wannan ƙadiyar abin da ya faru yasa Musa ya gan shi. Yaushe Allah ya halicce shi ba wanda ya sani. To amma Imam Bukhari da wasu cikin malamai sun tafi akan ya rasu. Hujjan su saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kafin ya wafati ya faɗa cewa, ya faɗi, hadisi ya zo a Bukhari, ya zo a Muslim ko, manzon Allah sana cewa daga randa Abin yana cewa daga yau da nake muku maganan nan, ba wani mai rai a bayan ƙasa da zai ƙara shekara 100. Daga nan zuwa shekara 100, duk wanda yake raye a yanzu da nake magana nan, yana magana a lokacin, ya ce daga yanzu da nake maganan nan, to ba wani abu mai rai wanda zai ƙara yi shekara 100 a bayan ƙasa. Kowane abu inda yana raye a yanzu, to kafin shekara 100 ya rasu, sai dai a yi wani shi. To suka ce a lokacin kenan wannan maganar Khadiru ya shigo ciki. Lalle babu saɓani cewa Khadiru ya zo zamanin manzara sallallahu alaihi wasallama. To amma ya shiga cikin wannan cewa kowa zai rasu kafin nan zuwa shekara 100, kamar yadda Imamul Bukhari suka fahimta, ko kuwa a'a, shi bai ciki, shi yana cikin istisna'in waɗanda su ba su ciki. Manzara sallallahu yana nufin ƙarni, ko a wajen wasu malamai suka ce abinda Annabi sallallahu yake nufi da cewa ba wani abu rayayye wanda zai ƙara shekara daga yanzu zuwa shekara 100, suka ce yana nufin ƙarni guda, yake nufin wanda suke raye tare da shi ba wanda zai ƙara yin ƙarni guda misali. To haka dai malamai sun yi saɓani cikin yana raye ko ya rasu. To amma Qur'ani ya zo da labarin sa tare da Annabi Musa alaihi salam, wa Yusuf, da kuma hikayan Annabi Yusuf alaihi salam, wa ikhwatihi, da ƴan uwansa. Laqad kana fi Yusuf wa ikhwatihi ayatun lisailin, ko akwai ayoyi ga mai tambaya. Sun tambayi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam akan labarin Yusuf, wanda labarin Yusuf alaihi salam an ce yana daga cikin labaran da Yahudawa suke ɓoyewa sosai, ba su so a sani. Kuma abin da Ƙur'ani ya zo da shi, ba su san duka Yahudawa, wato duka Banu Isra'ila, Yahudu da Nasara, ba su san 1/10 labarin Annabi Yusuf, wato labarin ya ɓace musu. Amma dai sun san an yi Annabi Yusuf, an samu saɓani tsakaninsa da 'yan uwansa, sun yi ƙoƙarin kashe shi, amma me ya faru, me ya faru, me ya faru, me ya faru, bitafasir ba san wannan ba. Sai da suka tambayi manzo Allah sallallahu alaihi ya zo musu da kissan cikakkiyanta, ko inni ra'aytu ahada ashara kawkaban wash-shamsa wal qamara ra'aytuhum li sajidina. Daga nan kissan ta fara har zuwa inda Annabi Yusuf alaihi salam ya zama azizu Masar. To yana daga cikin kissa wadda ba su da ilimin ta cikakke su a lokacin, na farko kenan. Na biyu kuma, ɗan abin da suke da shi na ilimin su Banu Isra'ila, ɓoyewa suke, ba sa so a sani, saboda kaman fadiha ne a cikinsu. To shi ma Ƙur'ani ya zo ya ba su cikakkiyan kissan. Wa Ashabil Kahfi, da kissan Ashabul Kahaf, mutanen kogo, ko wanda shi ma Allah maɗaukakin sarki ya yi masa sura guda, Suratul Kahfi. Alhamdulillahi alladhi anzala ala abdihi alkitaba wa lam yaj'al lahu iwaja. Ko a Ashabul Kahfi, wanda su ma malamai sun yi saɓani akan sunayensu da zamanin da aka yi su da kuma rayuwarsu. Ana da saɓani ko a cikin waɗannan ukun duka, yaushe aka yi su. Lalle a cikin annabawan Banu Isra'il ne. To amma annabawan Banu Isra'il bayan Annabi Isa, kafin zuwan Sayyidina sallallahu alaihi wasallam a wannan shekara 570 din da aka yi, ko bayan Annabi Musa, ko bayan annabi wa, yaushe aka yi su, akwai saɓani. Sunayensu, ya sunayensu, ko tunda har Qur'ani ma ya kawo adadin su, duk da malamai sun ce da Qur'ani ya kawo adadin su, na ƙarshen shine adadin wanda Qur'ani ya faɗi ko. Ana da saɓani akan suna raye da suka koma wannan kogon dutse suka shiga, shi kenan ya sake rufewa, suna ci gaba da rayuwa irin rayuwarsu da suka yi wancan karin. Wala bithu fi kahfihim 300 sinina wazdadu tis'a, ko a'a sun rasu rayuwa irin ta kowa. Shi ma malamai suna da saɓani, wasu sun ce sun rasu rayuwa irin ta rasuwa irin ta kowa, wasu sun ce a'a, sun koma sun ci gaba da irin waccan rayuwar da suka yi shekara 300 ko shekara 309. Wa Zulqarnain, da kuma Zulƙarnaini, Zulƙarnaini ko shine Askandar. Askandar shi ma malamai sun yi saɓani akan annabi ne ko salihin bawa, amma dai jumhur sun tafi akan salihin bawa ne. To shi ma iya daga cikin abin da su Banu Isra'ila suka tambayi manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, wa yas'alunaka an Dhul Qarnain qul sa'atlu alaikum minhu dhikra inna makkanna lahu fil ardi wa atainahu min kulli shay'in sababa fa atba'a sababan. Ko Qur'ani sun tambaye shi, Qur'ani ya sauka ya zo ya ba da labarin shi Dhulqarnain din. An tambayi Sayyidina Ali kamar yadda ya zo a hadisi, An tambayi Sayyidina Ali cewa kana da wani abu cikin labarin Zulƙarnaini cewa annabi ne ko ba annabi ba? Yace ba. Wanda ya tambaye shi akan annabi ne ko mala'ika, sai ya ce ba annabi ba ne ba kuma mala'ika ba ne, salihi ne daga cikin salihan bayin Allah wanda ya zo wa da mutanen zamaninsa ilimi don ya karantar da su, su kuma suka ki karɓa, suka azabtar da shi, suka buge shi tsakanin wannan ƙarnai ɗin. Ƙarnai ɗin, Sayyidina Ali ya ce a kitso ne, gashi ne, gashinsa ne yake kitsawa sai ya yi ɗauri biyu haka, irin me ake kiran shi, tulluwa biyu haka. To wannan tulluwan da yake yawan yin kitso shi Askandar, daga nan ne sai aka sa masa Zulƙarnaini, ma'ana ma abocin ƙaho biyu, amma ba wai dan yana da ƙaho a jikin shi ba ne, kitso ne wannan, gashinsa ne da yake tifkewa nan ya tifke nan, daga nan ya samo sunan. Har Sayyidina Ali ya ba da misali da kanshi, ya ce kaman wanda yake muku maganan nan, shi Sayyidina Ali kenan. To shi ma sun tambaya, manzo Allah sai ya ba su labari. Wa Luqman wa ibnihi, da kuma kissan Luqmanul Hakim, shi ma sun tambaye shi akan Luqman. Allah madaukakin sarki ya saukar da suratul Luqman, ya ba da labarin Luqman din ko wa iz qala Luqman li ibnihi wa huwa yu'idhuhu ya bunayya la tushrik billah inna shirka la zulmun azim. Haka dai Qur'ani ya zo ya ba da labarin Luqman din. Kaga Allah madaukakin sarki ya kawo surori, ya ambaci surorin da sunayen annabawa ko a suratu Yunus, Yusuf, Hudu, Nuhu, ko a suratu Luqman ko haka dai Allah maɗaukakin sarki ya faɗi, ya kawo wasu annabawa ne da surori mu'ayyanai nasu, waɗansu salihan bayi ne irin Maryam, suratu Maryam alaihi salam. Wa ashbahi dhalika min al-anba, ya ce da ma makamancin kuma wa'annan cikin labaruka da su Banu Isra'ila kan tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba su labari. Wa bad'il khalqi, da kuma labarin yadda ake halittan halitta. Daga cikin tambayoyin da suka masa, musamman Nasara Najran ɗin nan da suka zo suka masa tambayoyin nan da yawa, ya ba su amsan tambayoyin baki ɗaya. Daga ƙarshe dai suka nuna ba za su kawai fa ba za su shiga musulunci ba ne, ba wai dan ba ma dama dan ba su gane annabi gaskiya ba ne ko musulunci gaskiya ba ne, kawai ba za su shiga musulunci ba ne. Wa ma fi taurati wal injili wal zabur wa suhuf Ibrahim wa Musa, da kuma ba su amsa da abin da yake cikin Attaura da Linjila da Zabura da takaddun Annabi Ibrahimu da Annabi Musa. Mimma saddaqahu fihi ulama'u biha, na daga abin da malamai suka gaskata shi da ita. Walam yaqdiru ala takdhibi ma dhukira minha, su kuma kafiran ba su da ikon ƙaryata shi a cikinta. Duk abin da ya faɗi na kissan Banu Isra'ila, Yahudawa ko Nasara ko annabawansu ko jama'unsu ko al'ummatansu, to sai su ji ba ta ƙofar da su ce ba haka ba ne, dan haka suka karanta a littafinsu. Kuma shi ba shi da malamin da ya karantar da shi, ba inda ya taɓa zuwa yayo karatu, ba shi da wata makaranta, bai da aboki ma malami wanda yake zuwa ya keɓe da shi, ballantana a ce a wanda yake zuwa suke keɓewa ɗin nan ne a ya karantar da shi. Bal az'anu li zalika, ya ce bari dai suka ga ba su da mafita illa su karkatu zuwa ga abin, wato su karkata kunnuwansu su ji zuwa ga abin da ya faɗi din. Famin muwaffaqin amana bima sabaqa lahu min khabar, ya ce to daga cikin su ne sai suka rabu biyu, sai suka kasu zuwa kaso biyu su Banu Isra'ila. Aka samu muwaffaq wanda Allah madaukakin sarki ya datar da shi, aka samu muwaffaqai a cikin su wanda Allah ta'ala ya datar da su. Amana bima sabaqa lahu min khabar min khairin, suka gaskata da abin da ya gabata a gare shi na daga alkhairi, wato ilimin da ya zo musu da shi da labarukan da ya ba su wanda suka nuna gaskiyar abin da yake ɗauke da shi, a kamar irin su Ka'abul Akhbari, Ka'abul Ahbar, a haka dai da ire-irensu cikin Kiristoci kuma kamar irin Najashi, kaga Krista ne, sarki ne, kuma ya gaskata ya amsa da abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi, duk da bai taɓa ganin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba, amma dai yayi imani da shi ta hannun sahabbansa wanda suka yi hijira zuwa Habasha. Wa min shaqiyyin mu'anidin hasidin, daga cikin su kuma aka samu wanda su kuma shaqiyai ne, mu'anidai, wato masu taurin kai, masu hasada.
Dama Qur'ani ya gaya mana duk inda suke manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da kin karɓan gaskiya, hasadan ne min indi, na'am, anfusihim, ko hasadan ne min indi anfusihim. Wa ma hadha lam yuhka an wahidin minan nasara wal Yahudi ala shiddati adawatihim la wa hirsihim ala takdhibihi wa dul ihtiyajihi alaihim mimma kutubihim wa taqriti. Yace wa ma zalika, duk da haka, lam yuhka, ba a taba hakaitowa ba, a rawaito ba, bai zo ba, an wahidin minan nasara wal yahud, ba a taba kawowa daga ɗaya daga cikin Yahudawa ko nasara, ala shiddati adawatihim lahu, duk da tsananin ƙiyayyen da suke wa sayyidul wujudi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, wa hirsihim ala takzibihim, da kuma kwaɗayinsu na dole sai sun ce abin da ya zo da shi ba gaskiya ba ne, wa ɗuli ihtijajihi alaihim, da kuma tsawon yadda ya riƙa tattaunawa da su, su faɗa ya faɗa, su faɗa ya faɗa, shi ake ce majayayya ko? Amma annabi sallallahu alaihi ce ya jayayya da kowa ba, sai dai ka ce ya faɗa shi ma ya faɗa. Mimma fi kutubihim, abin da ya riƙa tattaunawa da su na daga abin da ke cikin littattafan su, zai ce zai kawo musu abin da ke cikin littattafan su, in suka nemi su Musa zai ce a'a, qul hatu burhanakum in kuntum sadiqin, ku zo da hujjanku inda gaske kuke, ko a ce ku zo da attauran, sai su ki zuwa da ita. Wani lokaci su zo da ita sai su nemi rufe wurin ko da abin yake, sai daga cikin su junansu su tona ma juna asiri. To haka dai a wa taqri'ihim, da kuma yadda ya riƙa kwankwasar su, biman tawat alaihi masahifuhum, na daga abin da littattafan su ta tattare, wa kasrati su'alihim lahu sallallahu alaihi wasallam, da kuma yadda suka riƙa nacewa wajen masa, wajen yawaita masa tambayoyi, wa ta'anitihim, da kuma ƙoƙarin masa ta'annuti, tambayar ƙure, sai sun je sun nemo wani labari mai wahala, wanda labarin sai a cikinsu ma sai malaman gaske suke iya sanin wani yanki cikin labaran, sai su zo su tambayi manzo Allah sai ai ko lokaci kaza an ce annabi wani kaza ya faru da shi, to ya wannan kazan yake? Dan ta'annuti, ba dan su san gaskiya ba. An akhbari anbiya'ihim, ga labaran annabawansu, wa asrari ulumihim, da kuma asraran ilmominsu, wa mustawda'ati siyarihim, da kuma ajiyayyun adanannun abubuwan tarihinsu, wa ilamihi lahum bi maktumi shara'ihim, da kuma ilamihi lahum, yadda ya riƙa sanar da su, ya riƙa gaya musu, bi maktumi shara'ihim, daga abubuwan da suka ɓoye na shari'arsu. Idan sun zo sun ce a ai mu da yake kiristoci ne ko mu da yake yahudu ne, a shari'ar mu kaza ne, manzo Allah sai ya gaya musu abin da shine na gaskiya a shari'an tasu, kuma sai su ji wanda ya faɗa din shine daidai, ba wanda su suka faɗa ba. Wa mudammanati kutubihim, da kuma abubuwan da littattafan su suka tattaro. Misla su'alihim anir ruh, misalin tambayan da suka yi manzo Allah sallallahu akan ruhu, ko wa yas'alunaka anir ruh, ko qul ruhu min amri rabbi wa ma utitum min al-ilmi illa qalila. Suka ji yadda ya faɗa daidai da yadda yake cikin littafinsu, cewa wa ma utitum min al-ilmi, ko ar-ruhu min amri rabbi wa ma utitum min al-ilmi illa qalila. Sha'anin ruhu, sha'anin rai tana daga cikin al'amuran Ubangiji, ba a ba ku sanin komai a cikinta ba sai kaɗan. Suka tambaye shi ya me ko batun abin da ya shafi ruhu, ya ce Allah ta'ala ya ce ka gaya musu ar-ruhu min amri rabbi wa ma utitum min al-ilmi illa qalila. To ya ce wasu alim an ruhi wa dhul qarnain, da kuma tambayan su a bisa Askandar wanda muka yi maganar shi a baya, shine Askandar Zulqarnaini, wa yas'alunaka an dhul qarnain qul sa'atlu alaykum minhu dhikra, har zuwa ƙarshen hikayen shi. Wa Ashabul Kahfi, da Ashabul Kahf, wa Isa, da hikayen abin da ya shafi Annabi Isa alaihi salam, da ma yadda manzo Allah sallallahu ya gaya musu yadda ma Isa din alaihi salam radda ya sauko duniya, a ran da ya sauko wankan jaritaka kawai aka mishi ya fara magana. Abin da ya fara faɗi a awar da ya sauko duniya daga mai wanka, abin da ya fara faɗi ko a menene? Inni Abdullahi atani alkitaba waj'alani nabi'an waj'alani mubarakan aina ma kuntu wa awsani bis salati waz zakati ma dumtu hayya wa barran biwalidati wa lam yaj'alni jabbaran shaqiyya wassalamu alayya Yawma wulidtu wa yawma amutu wa yawma ub'athu hayya. Allah ta'ala ya ce zalika Isa ibn Maryam. Wannan yadda aka faɗin nan fa shine Annabi Isa dan Maryam. Duk wanda ya kasa sabanin haka, to ba Isa yake nufi ba, wani daban yake nufi kuma. Ko zalika Isa ibn Maryam qawl al-haqq alladhi fihi yamtarun. Wa hukumur rajmi, da kuma abin da ya shafi hukuncin rajmu, wato hukuncin jefe mazinaci mai aure, mutumin da yana yayi aure ko matar da ta yi aure, ta taɓa yin aure kuma ta yi zina, to hukuncinsu na jefe su shine hukuncin rajimu, wanda hukunci ne wanda mu ma da yana cikin hukuncin, yana nan thabit a cikin Alkur'ani, amma sai aka ɗauke nassin aka bar hukuncin. To shi ma sun tambaye shi a kai, ya mai hukuncin mutumin da yake mai aure muhsini kuma ya yi zina, ko mai aure ta yi zina? Manzo Allah ya ce kamar yadda yake a cikin littafin ku cewa a jefe shi. Ko wa shaykhu wa shaykhatu in zaniya farjumuhuma battatan nakalan min Allah wallahu alimun Hakim. Ko an ce da aya ce cikin Suratul Nur, amma sai aka shafe nassin ayan, hukuncin yana nan cewa a shaykhu wa shaykhatu, tsoho, abin da ake nufi da tsoho a nan mutumin da ya taɓa yin aure ko da ɗan shekara 18 ne, wa shaykhatu, da wata taɓa yin aure, in zaniya, in suka yi zina, farjumuhuma albatta, ku jajjefe su sai sun bar duniya, ku jajjefe su su fita daga rayuwansu. Wannan nakalan ne min Allah, wannan shine sakamako daga Allah, ma'ana shine hukuncin da Allah ya ajiye masu. Wallahu alimun Hakim. A da suka tambaye manzo Allah sallallahu alaihi, to shikenan, in ka ce Allah ne ya aiko ka, menene hukuncin da Allah ya ajiye akan mai aure namiji ko mai aure mace da ya taba yin zina? Manzo Allah sallallahu alaihi ya ce yadda yake a littafin ku. Suka ce mu a littafin mu ce akai a buge shi a ƙyale shi. Manzo Allah sallallahu alaihi ya ce aje a kawo littafin. Aka je a kawo littafin, sai ya ce su biyo inda surar take a Taura, a Alinjila. Da suka biyo sai suna karantawa akwai Ibnu Sura. An zo shafin da karatun yake, sai ya sa ɗan yatsa sai ya danne wajen wa shekhu wa shekhatu. Ko sai ɗaya daga cikin sahabban manzala sallallahu alaihi wasallama wanda suka musulunta cikin Yahudawa sai ya ce mishi, cire hannunka daga nan inda ka ɗora. Yana cirewa sai gashi wurin daidai da abin da manzala sassan ya ce yana cikin littafinsu. Saboda haka a shari'ar yadda yake a shari'ar mu haka yake a shari'ar su. To shi ma shine hukumar rajmi. Wa ma harrama Isra'ilu ala nafsihi, da kuma abin da Isra'ilu ya haramta wa kanshi. Annabi Isra'il shine Annabi Yaqub, ko abin da ya haramta wa kanshi na shan nonon raƙumi da cin naman raƙumi, ko ya yi rashin lafiya, ya roƙi Allah ta'ala ya bashi lafiya, sai ya yi nuzurin Allah, in ka bani lafiya, na nuzuri na shine na haramta wa kaina cin naman raƙumi da shan nonon raƙumi. Su kuma a lokacin ba abinci kamar naman raƙumi, ba abin sha mai daraja kamar nonon raƙumi. Shikenan Allah ya bashi lafiya, sai shikenan kuma tun da ya riga ya yi nuzuri ya zama ba shi ba cin naman raƙumi, ba shi ba shan nonon raƙumi. To wannan Yahudu da Nasara duka sun san wannan akan shi ainihin Annabi Yaqub, wanda daga sunan shi Isra'ilu ne ma aka samu sunan Banu Isra'ila, wato dangin Annabi Yaqub. To shi ma sun tambaya, manzo Allah sallallahu ya gaya musu shine ala wa ma hurima alaihim min al-an'ami wa min tayyibatin kanat uhillat lahum fa hurimat alaihim bi baghihim, da kuma abin da aka haramta masu na daga dabbobin ni'ima su ma kansu Banu Isra'ila, wa min tayyibatin, da kuma daɗaɗan kyawawan abubuwan da kanat uhillat lahum, da halal ne a gare su, amma saboda kafircin su da kafircewansu Allah Maɗaukakin sarki haramta musu, kamar da Qur'ani da ya kawo hikayan, shi ma Annabi sallallahu ya ba su labarin abin da ya faru da abin da aka haramta musu din da dalilin haramtawan, bi bagihim, saboda zaluncin su, wa qaulihi, da kuma faɗin sa Ubangiji subhanahu wata'ala, zalika mathaluhum fit Taurat wa mathaluhum fil Injil, na sifofin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da yake cikin At-Taura da sifofinsu da yake cikin Injila, ko cewa wallazina ma'ahu ashidda'u alal kuffari Ruhama'u bainahum tarahum ruk'an sujjadan yaftaguna fadlan min Allah wa ridwana simahum fi wujuhihim min athari sujud. Allah ta'ala ya ce zalika masaluhum fit tawrati wa masaluhum fil injil. Wannan shine misalin su yadda yake a cikin Attaura na sifofinsu da yadda yake a cikin Linjila. To shi ma Qur'ani ya zo ya karanta ma Yahudawa sifofin wanda suke tare da manzo Allah san cewa ga sifofinsu, ga yadda suke. A ƙarshen ba da sifofin, Allah Maɗaukakin sarki ya ce liyagiza bihimul kuffar. Allah ya faɗi sifofin sahabban annabi ne domin liyagiza bihimul kuffar, dan Allah ya ɓata wa kafirai rai. Shi kafiri baya so ya ji ana faɗin sifofin sahabban annabi na gaskiya ko? Shi yasa malamai suke cewa duk wanda ya ji baya so a yabi sahabban annabi ko baya so a faɗe su, to ya shigo cikin liyagiza bihimul kuffar. Ba za ka ce kafiri ba ne idan musulmi ne, to amma dole ka ce fasiki ne, saboda ƙin sahabban annabi ko zagin su a fasikanci ne, fisku ne ko? Shi kuma ƙin ko rashin jin daɗi in an faɗe su, to shi kuma na sifan kafirai ce, in ji Allah. Allah ya tsare mu. Wa gairi zalika min umurihim, ya ce da ma wani wannan cikin al'amuran su, allati nazala fiha alquran, wa da Qur'ani ya sauka yana ba da labari. Fa ajabahum wa arrafahum bima uhiya, ya ba su amsa kuma ya sanar da su bima uhiya ilaihi, da abin da aka masa wahayi zuwa gare shi. Min zalika, ne daga haka, annahu ankara zalika aw kadzabahu, cewa yayi inkarin haka ko ya ƙaryata shi. Bal aksarahum sarraha bi sihhati nubuwati, ya ce bari dai da yawansu sun gaskata, sun bayyana ƙarara da ingancin annabtar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wa sidiki maqalatihi, da kuma gaskiyan zancensa, wa atarafa bi inadihi wa hasadihi iyahu. Sai dai da yawan nasu da suka gaskata da shi, kuma sai bayan gaskatawan kuma sai su faɗa ƙarara, su yi itirafi, wato su faɗa ƙarara da inadin su, su ce mu wallahi kawai muna ƙin shi ne da gangan, ba wai don ba mu san annabi ba ne, da gangan ne kawai, mu mun ƙi shi ne, ba ma san shi ne, ba ma yin shi ko. Wa hasadihi, da kuma hasadan da suke masa, wanda Qur'ani ya ce hasadan min indi anfusihim, cewa me yasa in za a yi annabin ƙarshen zamani ba za a yi a cikin Yahudu ko Nasara ba, ma'ana ba zai zama Banu Isra'ila ba, sai ya zama daga gidan Yaqub ko daga dangin annabi Yaqub, afwan, daga dangin annabi Isma'il, wanda su kuwa Banu Isra'ila ba ma sa ƙirga annabi Isma'ilu a cikin annabawa, domin wasu suna da wani sharaɗi, wai ɗan mace matar gida ta farko, su suka ce a ƙa'idarsu matar da mutum ya aura ta farko, to ‘ya'yanta su ne ‘ya'ya. Da zai auro wata bayanta, ko 100 zai aura bayanta, ‘ya'yan ‘ya'yansa ne, amma ba za a ƙirga su a ‘ya'yan shi ba. Irin dai tsarin nan na Yahudanci wanda kun san shi ko? Misali sai ka ga kamar yawanci an ce manyan sojoji sun fi yin haka ko? Matar mutum ta farko, first lady, ita ce. Kamar ma dai haka yake a tsarin ko? In mutum na da mata uku ko huɗu ko biyu, to ɗaya za a nuna matar shi ta farko ba ta, sai a ce ita ce first lady. Su sauran ma ko faɗansu ba za a riƙa yi ba ko da sauransu. To irin wannan duka tsari ne na Yahudawa. To wai su a wurinsu da Saratu da Hajaru, tunda Saratu ce babban matar Annabi Ibrahimu, to ɗanta Annabi Ishaku shine ɗa, duk da ba shi aka fara haifa ba. To amma tun da ita ce mata ta farko, kuma ita waccan mako yanga ce ita Hajar ko, saboda haka wai tun da Isma'ilu ɗan Hajaru ne a wurinsu, wai duk Isma'ilu kuma ba fa wani abu ba ne, sun tsara wannan tsarin ne saboda mene? Saboda kauce ma annabtar Annabi Muhammadu. Su sun ɗauka annabta wani zama ake a majalisa a canja doka ko a canja kundin tsarin mulki ko, sun ɗauka irin wannan ne. Ba san tafiyayyen tsararren lamari ba ne daga Ubangiji subhanahu wa ta'ala, wanda shi yake aiko annabawan. Sun ɗauka wasa ne. To wannan dai suna itirafi da kinsa. Ya ce ka ahli Najran, ya ce kaman Nasara Najran, wanda manzala sallallahu alaihi ya yi munazara da su ko, suka nemi manzala sallallahu alaihi suka ce za su mai tambayoyi guda kaza, in ya amsa musu duka tambayoyin nan, to da su da jama'an su duka za su sallama su bi shi. Yace bismillah, a ba su lokaci su zaɓi ran da suke so. Suka zaɓi ran da suke so su zo. Manzala sallallahu alaihi aka sauke su har cikin masallacin shi, aka musu shimfiɗu, aka sauke su, ya saurare su.
Sallallahu alaihi wasallama suna ta tambayoyi ɗaya bayan ɗaya, ɗaya bayan ɗaya. Duk abin da suka tambaye shi in ya faɗa sai su ce wallahi haka ne, wallahi haka ne, wallahi haka ne. Da suka gama suka tashi suka tafi cikin mutanensu, suka ce wa mutanensu ai abin da ya faɗa duka ba haka ba ne. To shine manzo Allah sallallahu alaihi sai ya tura musu maganar mubahala, ko wanda dama shine ƙarshen idan annabi ya zo da abu ya isar da saƙon Allah, sai wani ya zo ya ce ba haka ba ne, to ƙarshen abin da za a shine ayi mubahala. Shi arnan kafirin da bai yadda ba, to annabin sai ya gaito shi zuwa mubahala, ko shine faman hajjaka fihi min ba'di ma ja'aka min al-ilmi faqul ta'alu nad'u abna'ana wa abna'akum wa nisa'ana wa nisa'akum wa anfusana wa anfusakum. In muka haɗu summa nabtahil fa naj'al la'natullahi 'alal kadhibin. Ko to shikenan, tunda dai yanzu kun zo mun yi ƙarshen abin da za mu yi, kun ce za ku yadda, kuma mun yi, kun yi kamar kun yadda, kun kuma kun ce ba daidai ba ne, to ku zo mu yi ƙarshen tika-tika, na'am tik, ko ku zo mu yi ta yanke ta gille. Faman hajjaka fihi min ba'di ma ja'aka min al-ilmi fa qul ta'alu nadu, ka yasula ka gayyato su ka ce ta'alu, to yanzu shikenan ku zo mu yi mubahala. Nadu abna ana, za mu fito da mu da 'ya'yanmu gaba ɗaya a yi addu'an ƙare dangi. Nadu abna ana, mu kira 'ya'yanmu, abna a kun kuwa ku fito da 'ya'yanku gaba ɗaya da jikokinku. Wani sa'ana da matekinmu, wani sa'akun da matekunku, wa anfusana, kuma za mu zo da kanmu, ni da Aliyu, shine anfusana ko, radiyallahu anhu wa alaihi salam. Idan mun zo mun haɗu, kaga a nan abin da sa na ce da Aliyu a nan radiyallahu anhu wa karrama wajha, ran da manzala sallallahu alaihi aka sa ranar mubahalan, ya fito wurin mubahalan bayan gari. Nadu abna ana, sai ya fito da Hassan da Husaini. Wa abna akum wa nisa'ana da Fadima, wa anfusana shi da kanshi, sai kuma ga ya taho da Aliyu. To Aliyu yana cikin abna ana ne? A'a. Yana cikin nisa'ana ne? A'a. Yana cikin anfusana. Aliyu minni wa ana min Ali, anta minni wa ana minka. Ko Aliyu minni kaman zilati Haruna min Musa. Ko haka dai nusus ga sunan wanda wasu ba sa jin daɗin ake faɗan irin waɗannan nusus ɗin saboda tsaban ƙin Sayyidina Ali, ka rasa me ya musu. Yanzu wani kana cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa Aliyu, Aliyu ni daga Aliyu ne, yanzu zaka ji an fara komawa cikin ilimin ajarhu wata adil, an so a ce maka wai hadisin ma bai inganta ba, ko da fa malamai sun ce ya inganta, wai tunda dai an ce Aliyu, su a wurin su hadisi baya fara samun matsala sai an dangana shi da Sayyidina Ali. Shi yasa masu zagin yan Shi'a suna cewa suna zagin sahabbai, su ma zagin sahabban suke. A Sayyidina Ali ba sahabi ba ne ko? Sai da Fatima alaiha salam, in ma ana wuce sahabi ai sun ma wuce, wasu ma wuce sahabbai ai, wa'annan ka ai sun wuce ma sahabbai. Fatima bata tsira ba a wurin su, Sayyidina Ali bai tsira ba, Hassan da Husaini ba su tsira ba, iyayen manzo Allah sallallahu ba su tsira ba. Ka je karanta Minhajul Sunna Nabawiyya na Ibn Taymiyyah, kaga ka ji irin maganan da, ko da yake wasu 'yan iska suna nan suna maimaita irin maganan da sunan wa'azi, ko ka ji maganar da hankalinka ma ba zai kawo za a iya gaya masa Sayyidina Ali radiyallahu anhu wannan maganar, musulmi ko kafiri ba zai iya, in yana da kunya ba zai iya gaya masa Sayyidina Ali wannan maganar ba. Amma sai ka ji musulmi wai mai da'awar sunna wai yana gaya masa Sayyidina Ali wannan maganar. In an yi maganar, idan an yi magana sai ya ce wai ai Shi'a ma suna zagin sahabbai, su yake ramawa. To kai kuma awa? In Shi'a ma sun zagi sahabbai misali, Allah zai tambaye ka a kabari ne ran tashin alkiyama ya ce me yasa ka bari Shi'a suka zagi Abubakar baka rama mishi ba? Ba akwai abin da Allah ya tambaye ka ba, ka shagaltu da wanda ya tambaye ka mana, tunda ba kai ka zagi sahabi ba, ai kai ka tsira. In ma sun zagi sahabban kenan ko? Ballantana ma su ƴan Shi'a da ake suna zagin sahabban, su suna denying, amma su wa'incan ba su denying. Ko irin su Jalo Jalingo, irin su Dr. Mansur Sokoto da ire-iren su, za su zo su muna na maganganu akan Sayyidina Ali da Fatima alaiha salam, su karanto daga cikin abin da Ibn Taymiyyah ya rubuta. In kai magana sai su ce wai ai suna ramawa.
Sahabban Annabi ne da 'yan Shi'a suke zagi. Kaga duka an faɗi ba nauyi kenan. Allah ya sauke. Yace to ka ahli Najran, kamar nasara Najran da aka yi mubahala, wa Ibn Suriya, kaman Ibn Suriya wanda na yi maganar shi ɗazu, wanda shine shugaban, shine mafi ilimin duka Yahuda da Nasara a zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama gaba ɗaya. Jaziratul Arab an ci ba mai karatun shi, duka Yahuda da Nasara suna komawa zuwa ga shi, kaman wani marji'i ne na musamman Ibn Suriya. Manzo Allah sallallahu ya taɓa zuwa ya same shi har makarantansa, yana da makaranta, misali kaman ka ce jami'a, ana kiran makarantan a Baitul Madrisa. Manzo Allah sallallahu ya je har Baitul Madrisa ɗin ya tsaya, ya ce yana so ya ga waye shugaban su gaba ɗaya. Suka ce yana nan, Ibn Suriya shine jagoran su gaba ɗaya. Manzo Allah sallallahu ya ce to in zai yadda yana so in tattauna da shi. Shikenan ya ba da dama, manzo Allah sallallahu suka tattauna, ya itirafi, ya yadda da cewa manzo Allah sallallahu duk abin da ya faɗa gaskiya ne. Ƙarshe kuma ya ce kuma shi fa ba zai musulunta ba. Manzo Allah sai ya ce to me yasa? Ya ce saboda in na musulunta jama'a na za su gudu su bar ni, ni kuma ba za ka shugabantar da ni cikin jama'an ka ba. Ko irin labarin da taɓa dawa a nan, wani ɗan wahabiyya mun na yi koyarwa tare da shi a makaranta, shi kaman babban mu ne, senior mu ne a runkuya. Na ba da labarin a nan ko? Shi kaman senior mu ne a makaranta. Za mu zo muna tattaunawa kullum kullum, muka fito staff room muka zauna, irin an je break ɗin nan muka zo, in banda musun bambancin aƙida ba abin da muke, ko bambancin fahimta ya kamata in ce ko. Amma kullum muka tattauna wata mas'ala ta bambancin sufaye da wahabiyawa, sai ya yadda kan mu tashi daga wurin ya ce wallahi na tabbata yau ku 'yan ɗariƙa ko ku sufaye kun fi mu gaskiya. Wata ran kawai sai na ce wai kai malam wane, me yasa kullum muka zauna a nan sai ka yadda abin da muka saba na abin da muke da saɓani da ku mu ne akan gaskiya, yanzu ka fahimta, amma har yau baka ce mun ka bar inda kake ka dawo inda muke ba? Ai na gaya muku yadda ya ko tsakanina da shi akwai wani mutum a tsakiya, sai sun kiyo ta bayan mutumin, sai ya raɗa mu a kunne, sai ya ce in na shiga ɗariƙa me zan ci? Ya ce baka san a wannan sunnar da nake ba, a nan na aure, nan na sai mota, nan na samu shugaban makarantar, nan na ne kaza, nan na gina gida, ko ina zo cikin ku me za ku bani? Wallahi al'azim abin da ya gaya min kenan, yana nan har yanzu, na san shi ya san ni. To kaga kenan wasu abubuwan ana kin gaskiya ne don abin da za a ci. Da yawan wanda kake gani yanzu suna ta yada karerayin zage-zagen bayan Allah, cin mutuncin ɗariƙu, cin mutuncin sufaye, wallahi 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 abinci suke nema, abinci suke nema. Shi yasa ga daga cikin manyan ka'idojinsu, duk wanda ya fara ɗagawa, ƙoƙarin shi ya take wanda ya taka ya girma. Ban gane ko kun gane ba. Ƙoƙarin shi ya take wanda ya taka ya girma, wannan shine babban babban zahirarsu. Ko wanda suka ɗaga shi ya girma, da ya girma sai fara musu raddi. Sai ka ga mutum bai taka kara ya karya ba a wahabiya, amma da ta sai ka ji ya ce shugaban ƙungiya A ya yi kuskure waje kaza da wuri kaza, saboda haka zan yi taron masa raddi. Shi yasa ba su da aiki sai raddi. Yanzu da ka buɗe social media baka ganin komai sai wasu sakarkarun matasa, su ba su koya yadda ake tsarki, ba su koya yadda ake sallah, ba su koya yadda ake azumi, ba su bin inda tsakanin inda suke watakila kafin kilomita 20 a koda suna bukatan a musu da'awa su shigo addini, ko kuma sun shiga addinin suna mai karantar da su sun rasa. Amma shi yana nan ya makale a birni wai yana wa shehu na raddi, ko shehu ko nashi wanda ya taka ya girma, ko kuma na inda sai ya zaga zai ci abinci. Yanzu abin ya lalace. Wasu matasa suna nan ka gansu malam ababen tausayi, ba su komai na karantarwa sai me? Raddi, kullun raddi. Ai na yi wa wani raddi, ai dan ɗariƙa kafiri ne, ai arne ne, ai kaza, ai Shehu Tijjani kaza, ai Shehu Ibrahim kaza, ai Sidi Abdulkadir kaza, ai Shehu Dan Fodiyo kaza, ai kaza, shikenan. To namun ma ba su ƙyale ba, balle nasun da ba su ma ta nan suka biyo. An fahimta? Saboda haka in dai mutum dan neman abinci yake wani abu yayi amfani da addini, ba abin da ba zai iya yi na lalacewa ba. Kaga abin da mutum yana faɗa shi kanshi ya san wallahi wallahi ya san wannan abin ba gaskiya ba ne. Da zai zo ya faɗa ka bashi Qur'ani ka ya rantse ba zai rantse ba. Da yawan masu cewa a Jawahirul Ma'ani an ce kaza kaza kaza, da ka ɗauko musu Jawahirul Ma'ani ka ce suna wurin, ba za ba su iya karantawa dan ba ta da wasali. Ba ma su san ba ta da wasalin ba ko ballantana da ku za ka ɗauko za su ce maka a ka je ka kawo mana mai wasali. In ka ce musu ai ba mai wasali, sai ga ɗaya ya fara kallon ɗaya, to ya za a karanta kenan in ba wasali?
Saboda ba littafin jahilai 'yan ku ci ku ba mu neman karatu ba ne. Allah ya iya mana. Wa man bahata fi zalika ba'd bahati, ya ce da wanda suka karyata cikin haka, a Ibn Suriya ya ce da Ibn Akhdab, ya ce kuma da 'ya'yan Akhdab, su ma wasu wanda aka sha wahala da su cikin mutanen Yahudu da Nasara. Ibn Akhdab wanda ɗaya ma sirikin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, mahaifin ɗaya daga cikin ummahatul mu'minina ne, su biyuwa da ƙani. To ɗayan manzo Allah sallallahu alaihi ya auri yarsa wadda tana faɗa tana cewa babanta ya fi kawu baffa, ya sunan ɗan uwan uba shine baffa ko shine kawu? Baffa ko? Tana cewa babana ya fi baffana taurin kai wajen kin addini, duk da an ce ɗaya daga cikin sai ya musulunta haka dai. Wa man bahata fi zalika ba'd al-mubahati wadda anna fi ma indahum min zalika lima hakahu mukhalafatan, ya ce wanda ya da'awa cikin fima abin da yake tare da su min zalika daga cikin haka lima hakahu mukhalafatan, da abin da ya hakaito cewa ya saba da abin da yake cikin littattafansu, sai an zo kuma sai a ga ƙarya suke. Shi yasa kullum littattafan ake canza su, kullum sai ka ji New Testament ko ina jin duk bayan shekara wasu 'yan shekaru sai ka ji an yi New Testament, Old Testament. Amma mu Qur'ani akwai tsohon Qur'ani da sabo? Na'am, ai abu in dai saƙon Allah ne to yadda yake ya kamata ya zama haka. Amma a ce maka yau gospel according to Matthew, according to John, according to Luke, haka dai zaka je wai ko gospel din wane a taura kamar yadda wane ya rawaito, da kawo sai ga abin da wancan ya faɗa a nashi ba shi wanda ya faɗa a nashi ba. So dama ƙato ne kawai ya bushi iska, kawai ya je ya ciro waɗansu abubuwa ya haɗa, ya sha giyar shi, ya ci naman alade ya haɗa, kawai sai ya zo ya ce wai waya a taura ne ko alinjila ne. Wa kashfi da'awatihi a du'iya ila iqamati hujjatihi, aka kira zuwa tsaida hujjansa a gare su, wa kashfi da'awatihi da kuma bayyana wanda awansa. Faqila lahu, sai ya ce da su kamar yadda Qur'ani ya ce kira su qul fa'tu bit tawrati fatluha in kuntum sadiqin, ku zo da attauran ku karanta inda gaske kuke, har zuwa faɗin Allah subhanahu wa ta'ala zalimun. Fa qara'a fa qarra'a, to da wannan ne manzo Allah sallallahu ya riƙa kwankwasan su, wa wabbaka ya riƙa wofintar da su, wada ila ihdari mumkinin ghairu mumtani'in, ya ta kiran su a bisa su zo abin da mai yiwuwa ne kuma sun kasa zuwa da shi, kamar karatun da muka yi na wa'incan satukan baya ko a ce su zo da ayoyi surori 10, ku zo da irin Qur'ani, ku zo da surori 10, ku zo da sura ɗaya, dukka suka kasa. Famin mu'tarifin bima jahadahu, a cikin su akwai wanda ma zai itirafi da kin, zai ce kai mun fa san Muhammadun nan gaskiya ne ba, amma ba za mu bi ba, ko mun san Qur'anin nan wallahi gaskiya ne amma ba za mu bi ba. Irin da yadda yake faruwa yanzu, mutum sai zo ya ce maka wai shan rubutu ba kyau ko, amma da ya ji uwar bari daga nan zai takakkiya wajen wani malami a ƙauye zai je kai buƙata, za a ce mai da za a ce mai rubutun za a sha kuma zai karɓa ya sha. Sa laya ba kyau watakila kuma dan bai fada cikin matsalan. Saboda haka abubuwa dai ga sunan. A wa mutawaqihin yulqi ala fadihatihi a min kitabi yadu, ya ce mutawaqihin mai fadawa, yulqi wanda yake jefa, ala fadihatihi a bisa fadihansa, min kitabi ga littafin sai dahu ya sa hannu ya rufe, shine Ibnu Suriya da aka faɗa a baya. A zo karanta Linjila sai ya sa hannu ya dafe wurin, kamar ya riƙe littafin haka sai ya sa dan yatsa sai ya dafe wurin ana karantawa ko ashe ainihin abin da ake nema kuma yana wurin. Sai an zo sai Abdullahi bin Salamin sai ya ce mai kai daga daidai daga an yatsan ka na daidai kaza. Allah ya saka Abdullahi bin Salamin da alkhairi, yayi aiki sosai cikin musulunci, shi ba Yahude ne kuma ya musulunta. Walam yu'thar anna wahidan minhum azhara khilafa qawlihi min kutubihi, ya ce ba wani, ba a rawaito ba a kawo ba, ba wani athari wanda ya zo da yake nuna bayyanan sabanin abin da ya zo cikin littattafansu daga faɗin su. Ma'ana ba a taɓa rawaitowa ko sau ɗaya cewa manzo Allah ya faɗi wani abu ya saba da abin da ke cikin littafin su ba. Wala abda sahihan wala saqiman min suhufihi, sannan littattafansu ba su taɓa zuwa da wani abu ingantacce ko mara inganci wanda ya nuna sabawa da abin da Qur'ani ya zo da shi akan littattafansu ba. Qala Allah ta'ala, Ubangiji subhanahu wa ta'ala yana cewa ya ahlal kitabi qad ja'akum rasuluna yubayyinu lakum kathiran mimma kuntum tukhfuna min alkitabi wa ya'fu an kathir qad ja'akum min Allahi nurun wa kitabun mubin. Allah madaukakin sarki ya ce ya ku Yahudu da Nasara, ya ku ma abota littafi, qad ja'akum rasuluna, haƙiƙa manzonmu ya zo muku, Yubayyinu lakum, yana mai bayyanawa a gare ku, kathiran mimma kuntum tukufuna, da yawan daga abin da kuke boyewa kuna faɗin ƙaryan sabanin abin, to ya zo muku da gaskiyan. Min alkitabi, daga cikin littafi, wa ya'fu an kathirin, kuma yayi yafi yayi afu a bisa da yawa. Qad ja'akum min Allah, haqiqa ya zo muku daga Allah nurun haske, wa kitabun mubin, da kuma littafi wanda yake mai bayyanawa da gaskiya. Allah ya datar da mu, Allah ya mana muwafaka, Allah ya nuna mana gaskiya gaskiya ce ya ba mu ikon binta, ya nuna mana ƙarya ƙarya ce kuma ya ba mu ikon gudatta da ƙaurace mata, albarkacin sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Insha Allah rana ita yau sai mu tashi babi na gaba, a fasali na gaba afwan, shine fasali na 8 kenan ko. In Allah ta'ala ya kai mu Juma'a, insha Allah za mu muna da karatu, duk da mun tsaye da karatun Tirmidhi, ko in ce an canza shi ya koma National Mosque, amma dai wannan Juma'a mai zuwa in Allah ya kai mu, in Allah ya sa ina nan, za mu yi karatu akan abin da ya shafi wannan goman farkon watan Dhulhijja da za mu shiga, saboda mu tunatar da kawunan mu daga abin da goman ta kunsa insha Allah Tabaraka wa ta'ala. Da na so mu haɗa shi da karatun yau, to amma lokaci bai ba mu dama ba, gashi ma mun ci lokaci da yawa ƙwarai. Amma dai Allah ya kai mu Juma'a tsakanin magriba da isha za mu yi wannan karatu insha Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Na'am.